Hakika aure martaba kuma daraja ga kowane ɗan adam da ke rayuwa a faɗin duniya. Kamar dai kullum kuma kamar ko da yaushe a gidan TV namu na AMD TV Hausa, a yau gidan TV namu na AMD TV Hausa ma an ta shafin Instagram na shahararriyar jami'ar nan, wato Aisha Humaira ta cikin masana'antar Kannywood. Yayin da muka ta tsora bidiyon ta tana mamun ɗin wata waƙar aure wadda a cikin waƙa ake yin kalami kamar haka: "Aure martaba kuma aure daɗi, sannan aure nagarta." A ƙasan post ɗin ta rubuta cewar "Na samo waƙar, na gode masoyana", domin kuwa tsawon sati guda kenan jarumar take neman waƙar a shafinta na Instagram, inda ta yi posting ɗin bidiyon mawaƙin yana mamin ɗin waƙar a cikin studiyon shi. Sannan ta yi bayani kamar haka: "Al'umma, a nema min wannan waƙar ta wannan mawaƙin, domin kuwa ina son waƙar. Wanda yake da shi kuma a friends ɗin shi ya yi tagging ɗin jarumin, dan Allah ina buƙatar wannan waƙar." Can kuma daga baya sai kuma aje maga jarumar ta yi posting da cewar "Na samo waƙar", sannan kuma tana tiƙar rawa a cikin waƙar, daidai baitin da inda ake cewar "Aure daɗi, aure martaba". Haka zalika can kuma ɗayan ɓangaren sai ga jaruma Samha Inuwa, wato mawaƙiyar nan ta masana'antar Kannywood, ita ma ta ɗora bidiyon wannan waƙar tana farin ciki, sannan kuma tana mamin waƙar cikin farin ciki da kwanciyar hankali. A kwance take cikin kwanciyar hankali da farin ciki tana mamin ɗin waƙar, kamar yadda ta ma jaruma Aisha Humaira ta yi. Hakan yasa al'umma ke ta yin fashin baki dangane da al'amari, sannan suke cewa haƙiƙa waɗannan 'yan matan a buƙatar suke da su yi aure. Allah ya kawo musu mazaje na gari. Domin kasancewa da wannan shirin a ko da shirin kai daga masana'antar Kano, ku danna subscribe, kana kuma kula da domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta ku ci. Haka zalika dai ga bidiyon ku kalla domin ganewa idanunku abin da ke faruwa dangane da waɗannan 'yan mata da kuma yadda suka gabatar da wannan waƙar ta aure daɗi, aure martaba.
Gidan mijinki na ta tsumayinki, amarya zo ki share hawayenki. Taso amarya zo ki rausaya, yau bikin kyaki Fatima. Taso amarya, ɗakin amarya sai an jere, ko da an jera sai an tare. Taso amarya zo ki rausaya, yau bikin kyaki Fatima. Taso Adamu, taso ka rausaya dan bikin ka ne. Taso Adamu, taso ka rausaya dan bikin ka ne. Na yi sallama na kara wurin dabun masoya. Sannan bako da sallama kaga tsarin tafiya. Shi ramin ƙarya ne yake yi baya ɗaɗa. Amarya ta kaci Adam. Ango naki ne Fatima. Lale barkanki ya Fatima. Amarya na sani dama kyakkyawa ce. Kalla da bibiyar yarta ni zan kwatance. Adamu na san ka kai ba ka yin karanci. Taso amarya taso ki rausaya, yau bikin ki ne. Allah ta bada sarki, Allah mai juya zamani. Mai kamun fara da safe za ka kama kai magani. Aure sunnar manzo, ki biyayya kin ji amarya. Amarya ki koyi da Fatima diyar annabi. Amarya ku yi soyayya ga Adamu ki yi biyayya. Wai ina ƙawaye, wai ina ƙawaye? Na sako ƙawayen amarya sun fito da rausaya. Har abokanan ango ƙanne sun cika buri. To ina iyaye? Samsam ba za na bar ku ba. Na ango na gaida ku, iyayen amarya na sada ku. Lale amarya, lale amarya. Taso amarya zo ki rausaya, yau bikin kyaki Fatima. Cikin gidan mai naki ne, wajen gidan mai naki ne. Tsakar gidan ma ai naki ne. Taso amarya taso ango taso ku rausaya. Taso amarya taso ango taso ku rausaya. Ya.